Jaridar New York Times ta buga wannan labarin, ku karanta. Ta ce yanzu Amurka, China, Rasha, Iran su ne ƙasashe mafi ƙarfi a duniya. Jaridar Financial Times ta ce duk da jaridar New York Times ta ce duk da Iran ba ta da makamin nukiliya, amma irin ƙarfin soja da yanda Iran ke juya ƙasashen duniya da ƙasashe masu arziki na Gabas ta Tsakiya, dole ta shiga cikin jerin ƙasashe masu faɗa aji wanda dole sai ta karya sannan za a ci, sai yanda ta ga dama. Jaridar New York Times ta ce irin yanda ƙasar Iran ta buga yaƙi da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka kasa kai ta ƙasa, ko ji mata rauni ma sun kasa yi, saboda babu wani nakasu guda ɗaya da ta samu akan buƙatun Amurka da Isra'ila. Suke ce, jaridan take cewa a tsarin yanzu a ce Iran sai ma yanda ta ga dama sannan yaƙin ya tsaya, Amurka ta biyan da take so da Isra'ila, ai abun kunya ne ga Amurka. Kuma dole ne a jinjina ma Iran da irin ƙarfin da ta yi da irin yunkuri da hankoro da ta yi a duniya, wanda ya tabbatar da ko ita wace ce. Saboda haka jaridar New York Times ta ce dole duk ƙasar da za ta yi yaƙi da Iran zuwa nan gaba sai ta yi hankali, ta ƙididdiga, ta zauna, ta natsu kafin ta shiga yaƙi, don in ta shiga a karkace za ta fuskanci bala'i. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Na gode. Ga shugaban China nan, ga na Rasha, ga na Iran, ga shugaban Amurka. An ce su ne shugabanni ko ƙasashe mafi ƙarfi yanzu a harkan tsaro da soja a duniya. Na gode.